Muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hallau dai kamar kullum muna ɗauke da darasinmu a kan WhatsApp. Yau mun binciko wani babban sirri a cikin WhatsApp wanda mutane da yawa ba su san wannan ba. Amma dai da Allah muna roƙon wanda bai mana subscribing ba ya daure ya yi mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyo za a sanar da shi. Kada ku manta da like, domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen bidiyon mu ya je ga wani shi ma ya kalla domin ya ƙaru. Sannan ku taimaka ku mana sharing a sauran kafafen sada zumuntan da muke yi baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum. A yanzu kuma muna roƙon da Allah idan ka fara kallon wannan bidiyon ka daure ka je ƙarshe, domin ta haka zai baka damar a ganin duk wani abu da muka koya a ciki ba tare da ka yi kuskuren taɓa wani guri wanda ba mu muka nuna maka ba. Ta iya yiwuwa kai ma fasahar ka ta kai ka wani ɓangaren, amma dai muna so ka tsaya ka kalli bidiyon namu a cikakken darasin da za mu yi a kai domin ka fahimci me muke nufi a kai. Kowa ya san dai application ɗin a WhatsApp, kamar yadda muke faɗa, ya yi popular sosai da sosai, domin yana ɗaya daga cikin application ɗin chat da ake faman amfani da su a duniya baki ɗaya. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi cikin bidiyon namu kai tsaye. Da farko bari mu je mu buɗe datan mu. Bayan mun buɗe datan mu kamar haka. So already dai tunda muka ce WhatsApp kowa yana da shi. In dai har kana yin WhatsApp ka san already WhatsApp ɗinka yana kan wayarka. Kawai kai tsaye kan WhatsApp za mu je a maimakon mu tafi Play Store mu yi installing ɗinsa tunda muna da shi. Zan yi muku gwaji da nawa wanda yake WhatsApp Business ne. So ba normally WhatsApp ba ne, to amma dai shi ma ɗin normal ne zai yi koma wanne ne, tunda kowanne yana da wannan sirrurrukan. Yanzu kai tsaye bari mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu, ‘yan uwa, muna so mu nuna muku wannan abu ne na farko kenan wanda shine WhatsApp Locket a fingerprint ne za ka taɓa, domin in kai haka ba wanda ya isa don ka ajiye wayanka kawai ko data kana buɗe yana taɓawa ya buɗe maka WhatsApp ɗinka, ma'ana ya ga da suwa ma kake chatting gaba ɗaya. So don haka in kai setting wannan zai baka damar kai kaɗai ne kawai zaka shiga WhatsApp ɗinka ba tare da wani ya shiga maka ba baka so ba. So yanzu ni bari in taɓa a zanen yatsa na, ta haka zai bani damar shiga cikin WhatsApp ɗina. So masha Allahu yanzu na shigo. So kai tsaye ga group nan kuna gani da yawa, wasu an yi saƙo, wani kuma babu saƙo. So abin da muke so mu nuna a nan shine idan kana yin chatting da wani ko kuma idan ka yi chatting da wani bayan sati guda, in kana so za ka je ka kunna a wani agogo wanda shine disappearing, shine zai goge bayan sati guda da yin wannan chatting ɗin naku gaba ɗaya. Wannan chatting da kuka yi shi da kanshi zai goge ba tare da ko da ka je ka yi a stream ɗin shi ne ko star ɗinsa ne ka ajiye shi a wani ɓangare na daban, wanda insha Allah shi ma za mu nuna muku abin da muke nufi. Yanzu misali, yanzu kamar wannan ga wata namba nan muna magana kai tsaye, sai in taɓa kan ainihin gurin a kusa da DP ɗin number. Bayan na taɓa nan gurin za ku ga ga number nan ta fito, ga kuma a chat ɗin nan da muke yi. Gashi nan sama za ku ce za ku ga sun sa a mute notification, sannan kuma za su ce custom notification, sannan kuma media visibility. Sai nan za ku ga disappearing message. Shi wannan guri shine gun da muke nufi. Wannan idan ka taɓa shi, kun gan shi yanzu ya nuno muku nan gurin, kun gan shi. So nan gurin idan ka zo in kowaye in ya shigo nan gurin za ku ga abin da suka rubuta. Turning on this setting will make new message disappearing from this chat after 7 days. Insha Allahu dai duk da yake dai kun ji ɗan takaitaccen karatun da muka yi, na san kuma za ku iya ƙarasawa da duk abin da suka ce. Sannan kuma in kana neman ƙarin bayani ga learn more about something when abin da suka saka. So wannan on ɗin kaga dai yanzu yana rufe. So idan ka taɓa on, misali bayan ya bar on ya off ya koma on, so kana taɓa nan alhamdulillahi ya buɗe insha Allah. Bari yanzu bari mu koma mu gani shin ya buɗe ɗin ko bai buɗe ba.
So gashi nan a nan gurin za ku gani, gashi nan kan wannan saitin ɗan agogon, gashi nan za ku ga nan in kuka dawo za ku ga gashi nan a on ɗinsa. So nan gurin in ka yi magana ta ƙare. So da zaran sati ya yi, yanzu misali kamar yanzu na yi chatting da wannan mai wannan number a misalin 9:06 rana ita yau 9:06, duk chatting ɗin da na yi shi da kanshi zai goge, ba wai sai na je na goge shi ba. Akwai waɗanda suke yin a stream, misali yanzu kamar haka, wannan danne kanshi, gashi nan za ku ga alaman na yi marking ɗinsa, sai in ƙara, sai in ƙara, sai in ƙara da niyyar ajiyewa, sai in je ga wani star can sama, sai in taɓa kan star ɗin nan. So already gaba ɗaya in kuka duba kan chat ɗin za ku ga ga star nan duk ta fita a kai. So in ina so in gano wannan chat ɗin, in ina so in gano shi kai tsaye, sai in fita in dawo nan free chat ɗina, sai in zo in taɓa ga wani ɗigo-ɗigo can guda uku, dot kenan, sai in taɓa kan shi. Bayan na taɓa kan shi, in kuka zo za ku ga ga starred message nan. Nan gurin zan taɓa kawai in ina buƙatar in ga wannan chatting ɗin da na ajiye. So kun ga chatting ɗin da na ajiye yanzu, kun gan shi gaba ɗaya. Duk wani chat da na ajiye na nan gurin na chat da na yi a baya yana nan gurin. So duka in dai har kayi ko kayi wannan ɗin, so ɓangaren wancan number da ka yi ka ajiye a nan gurin, so da satin nan fa ya goge, to har da na nan ɗin da ka ɓoye, duk dabarar da ka yi yana nan a nan ciki. So don haka insha Allah wannan kenan. Kuma ko da group kake da, in ka shiga kan group ɗin, yanzu misali wannan group nawa ne, ni na ƙirƙire shi. So yanzu bari in taɓa kan shi haka. Idan na taɓa kan shi haka, yanzu za ku ga cewa eh, nan ɗin shi ma ainihin kan group ɗin gashi nan da disappearing message. Shi ma idan na taɓa, gashi a rufe yake. Ina taɓawa na je na kunna shi. So magana ta gaskiya, duk chatting ɗin da aka yi na sati guda da ya wuce, da sati ya yi za su goge shi, da kanshi zai goge ba tare da wani ne ya goge ba ko ni kaina na goge. So wannan kenan. Da haka da Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku daure ku yi mana liking da sharing a sauran kafafen sada zumuntan da muke yi. Mun gode. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mu tara a wani bidiyon na gaba wanda insha Allah za mu ƙaro muku wani darasi wanda na tabbatar zai ƙayatar da ku.